Rabo ko ƙwara a cikin zuciyata. La shaina kuma a zuciyata ba hijabi. Wani Allah bai sha makance zuciyata ba, wani Allah bai lulluɓe zuciyata ko ba ya da rabo a cikin zuciyata. Kowane ne wani Allah ba ya da rabo. Ara annani abdal maliki haqiqatan fala hazza lil aghyari lil qalbi la shay'a. Wannan shine aqidar Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa a cikin wata kasida shi, yana cewa rasul ilahi alamina ta'ala khadimuka nada ya rasulu ta'ala. Anan sai wani ya ɗauki wahami cewa ai a nan gashi kana wacce maganar ya zo ya roƙi annabi yana cewa rasula ilahi, rasula ilahi alamina. Anan rasula nida'i ne da ya nida'i wanda aka goge, shine ce ya rasula ilahi alamina ta'ala, ya ma'aiki, ya manzon Allah Tabaraka wa ta'ala, khadimuka nada, yau ga bawanka, ga hadiminka, bawanka, khadimuka, hadiminka nada yana kira ya rasulu, ya ma'aikin Allah ta'ala, matso kusa da ni ya rasulullah. Sai ke faɗin wani abu baiti na biyu bayan wannan, sai ya ƙara bayani ya ce khadimuka nada ya rasulu, wannan hadimin naka gashi yana kira ya ma'aikin Allah, amma fa fala ura faqiran ila ghairi ilahi ta'ala, har abada ko da na kira ka ya rasulullahi ina isti'ana, ina istigasa da kai, ina tawassuli ne da kai, amma ya rasulullahi ka sani ni ba na kowa sai Allah. Fala ura, har abada ba za a gani ba faqiran ila ghairi ilahi, ina neman buƙata zuwa ga wani Allah ya rasulullah, da na kira ka tawassali kawai ne da kai ya rasulullah, amma ba kai nake roƙo ba, imani na da itikadi na Allah ne mai yi. Dan haka fala ura faqiran illa ghairi ilahi ta'ala, har abada ba yau ba, ba jiya ba, ko gobe ko jibi ba za a taɓa gani na ina roƙon wani Allah ba. Khadimuka nada ya rasul, ya ma'aikin Allah, wannan hadimin naka dai roƙo yake, yana kira yana tawassuli da kai, amma wa yake roƙo? Allah yake roƙo. Har abada ba za ka taɓa ganin shi yana roƙon wani Allah ba. Wannan fashi Ibrahim yake faɗa a wani baiti. Wannan baiti shi ma yana cikin a Sairul Qalbi. A wani baiti wanda yana cikin kasidar Nurul Haqiqi, me yake cewa? Lam arju makhluqan wa lastu bi tari'in li shakhsin siwa shakhsin li rabbi yuqarrib wuqufi lada babil muhaimin da'iman wa faqri ilayhi la li malki yuhajjab. Mukalli wannan baitocin guda biyu. Yace falam arju makhluqan, har abada ba na fata zuwa ga wani abun halitta, ba na fata zuwa ga wani abun halitta. Walastu bi ta'amin li shakhsin, wannan fata a nan roƙo da addu'a yake magana, ba na roƙon wani abun halitta, ba na roƙo, amma kwaɗayi, ina kwaɗayi ga duk mai haɗa ni da Allah. Shine ce falastu walastu bi ta'amin li shakhsin, ba na kwaɗayi a wurin wani abin halitta. Can lam arju makhluqan, ba na roƙon wani abin halitta, amma kwaɗayi a nan ina kwaɗayi, sai dai ba na kwaɗayi shakhsin ga kowane abin halitta siwa shakhsin li rabbi yuqarribu, sai wanda duk na ga shi aikin shi sada bawa da Allah, kusanta bawa da Allah, to shi wannan za ka ga ina kwaɗayi a wurin shi, saboda abin da yake na ƙoƙarin haɗa bayi da Allah, to ina kwaɗayin wannan abin nashi, zan je in rabu da shi dan ni ma ya haɗa da Allah. A nan wa yake nufi? Wani ne mai haɗa bayi da Allah? Shine Annabi Muhammadu. Sai ce to alaƙa ta da manzon Allah alaƙa ce ta haɗa bawa da Allah, ba alaƙa ba ce ta bauta. Maganar bauta kan har abada falam arju makhluqa. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba ne. Da haka ku kula da kyau, duk lokacin da ka ji mun yi wani abu sai dai a babu majazi aqli, al-majazul aqli babi ne mai faɗi ga duk ɗaliban balaga sun san shi. Shine kai isnadin ka danganta wani abu zuwa ga wani wanda ba shi ke da shi hakikatan ba, amma akwai wata ƙarina da ke nuna cewa akwai wata alaƙa da ke ga wannan abin da wancan, amma tare da ƙarina da ke tabbatar da cewa ba shi kake nufi ba dan ba shi ke da abin ba. Misali da suke bayarwa a balaga sai a ce ambatar rabi'u zarra.
Damana ta fitar da tsiro ko ta fitar da shuka. A nan majazi ne akli, an san ba damana ke yi ba, Allah ne yake yi. To amma saboda ta dalili, saboda sababin ruwan sama aka samu tsura, sai aka danganta tsirarwar zuwa ga ruwan saman, sababi ne. To idan muka ɗauki manzo Allah matsayin wanda muka yi tawassuli da shi, wanda dan shi ne Allah yake yi mana, to wannan majazi akali. Amma wallahi ba da ɗariƙar da yake roƙon wani Allah, ba da ɗariƙar da yake roƙon manzan Allah ko yake bauta manzan Allah. Mu mun ɗauki manzan Allah wasilar mu ne zuwa ga Allah. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa tabu ilayhi wasilata. Wannan wasa'il ila Allah wasa'il ne muta'addida, ya danganta kai idan ka ɗauka sallah ka ce wasilar ka zuwa ga Allah, shi kenan ka ɗauka zuwa ga Allah. In ta biya buƙata ai shi kenan. In wani ya ɗauka karatun alƙur'ani shine wasilar shi zuwa ga Allah, ya ɗauka. Mu abin da muka ɗauka wasilar mu zuwa ga Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine wasilar mu zuwa ga Allah. Abin da ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa mu ɗauki wasilar mu zuwa ga Allah ya zama Annabi Muhammadu shine wancan sahabin da ya zo ce ya Rasulullahi mata sa'a, yanzu za ta sha kiyama? Manzo Allah ya ce ma adatta laha, me ka tanadar mata? Mutumin nan sai ya sauke ayyukan shi duka, ya ɗau Allah da manzo Allah matsayin tanadi, suka zama wasilar shi. Kaga manzon Allah zama wasilar shi zuwa ga Allah. Sai manzo Allah ya tabbatar da shi aka abin da shi sa sai muka mai da wasilar mu zuwa ga Allah shine Annabi Muhammad. To duk abin da kaji mun faɗa to a babu majazi a ne, amma ba a babu muna bauta manzon Allah ba. Sannan shawara ya ce wa qufi la da babil muhammadin da'iman wa faqri ilayhi. Kaga tsayuwa ta ba zan taɓa tsayawa ƙofar kowa ba sai ƙofar Allah Tabaraka wa ta'ala, ce kuma da'iman har abada haka nake. Kuma wa faqri, kaga buƙatuna, buƙatata ilaihi zuwa ga Allah ne kadai. La li mulkin yuhajjabu, ba zan taɓa zuwa in kai koke na in roƙi wani ba wanda kila zan iya zuwa bakin ƙofar shi ma a ce ai ya rufe sai an jima zai fito. To wannan shine tauhidi na mu ɗan dariƙa, shine aqidar mu, aqidar bautawa Allah. Shibran ya faɗa a wani wuri yake cewa lada Karbala zurtul Husaina tawassulan bi walidihi al-arda min Allah talib. Shi ma na shi sai da ya ce na je Karbala, na ziyarci al-Imam Husain, na ziyarci kabarin shi, ya ce kuma na yi tawassuli da baban shi, amma roƙo kan ban roƙe shi ba, ban roƙi baban shi ba, Allah na roƙa. Min Allah ɗaliban, ai ɗaliban min Allah. Kaga a nan abu uku shi ya faɗa: na ziyarci kabarin Imam Husaini, na yi tawassuli da baban shi, amma Allah na roƙa, ban roƙe shi ba, ban roƙi baban shi ba, Allah na roƙa. Lada Karbala zurtul Husaina tawassulan bi walidihi al-arda min Allah taliba. Abu uku ne ya tare: zurtul Husaina lada Karbala, wa tawassaltu bi walidihi Husaini al-arda, wa talabtu min Allah jami'a hawaiji. Kaji abin da wannan shine tauhidin mu, shine aqidar mu. Dan haka idan kuka zo kuna wani wasa da hankalin mutane, dan uwanku yayi kuskure, kuna nema ku ɗauke hankalin mutane daga nan zuwa ga tauhidi. To wa yake bautar wani Allah ne? Waye wa yake bautar wani Allah ne? Babu. Dukkaninmu Allah muke bautawa. Dukkaninmu mun yarda Allah shine mai bayarwa, shine mai hadawa. Illa iyaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a innama anal mu'ti wallahu, innama anal Qasim wallahu al-mu'ti. Allah Tabaraka wa ta'ala ne mai bayarwa, sai dai ni mai rabo ne, mai rabawa ne. To a nan akwai wani abu. Idan aka ga wani ya zo, misali ni Munir, sai in ɗau kuɗi, ko misali Maulana Professor Sheikh Ibrahim Maqari sai ya ɗauki wani abu sai ya ba da, ya ce gashi a hannun Munir ya raba. Munir amshi wannan, raba wa mutane. To ina da tabbatar maka a lokacin idan wani ya kira Maulana Professor Ibrahim Maqari ce da Allah abin nan da aka ba da ina fata in samu, da wanda ya kira ni ya ce Munir abin nan da Professor ya ba da yana fata ya samu, dukkaninsu abu ɗaya suka yi. Wannan kyautar ta Maulana ce suke fata su samu. To Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kyautar shi sai sa hannun manzon Allah ya ba. Da haka ko da an ji wasu daga cikin salihan bayan Allah sun tsaya suna cewa ya Rasulullahi amana, to muna nufin cikin wancan abin da Allah ya baka Ya ce ka raba, yanzu ga wuƙa da nama a hannunka, to Rasulullah, in an yanko a tuna da mu cikin waɗanda za a raba a baiwa. Wannan shine abin da muke. Amma wallahi billahi azim ba a fi mu tauhidi ba. Duk abin da ake faɗa shi ko ce kawai ake yaɗawa dan a yi wasa da ƙwaƙwalwar mutane. To kaga irin wannan shubha yanzu ita ce ake so a tado a mai ida ta akan maganar da ta Dutsen Tanshi. Mu a nan ba muna magana akan cewa roƙon wani Allah daidai ba ne, ba a nan muke magana ba. Ya yi ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya faɗa. Musamman ni ina yawan faɗa cewa ku kalli mutanen da ya jero, ya ce ba na neman taimakon Tijjani, ba na neman taimakon Inyasi, ba na neman taimakon Abdulkadir, ba na neman taimakon Shehu Ɗan Fodiyo. Waɗannan mutum uku ina yawan faɗa, ba zan sa Shehu Ɗan Fodiyo ba dan ban taɓa jin ya zage shi ban sani ba ko yana cikin waɗanda yake zaga ko baya ciki, amma uku nan da yana zage su. Sai ya ɗauke sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai ya jefa a cikin wannan layin. To a nan dole ne sai mu fahimci cewa wannan mutumin yana da aƙidar shi ta cewa lallai lallai wato matsayin da waɗancan suke da shi a wurin shi shine matsayin da manzon Allah yake da shi. Mun faɗi wannan sai aka fito ana gardama, ai ba haka ba ne, ai ba haka ba ne, ai ba haka ba ne. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama shi da kanshi, ya fito da kanshi yana yin bayani, yana cewa a ya fito da kanshi yana bayani, amma bayanin ƙara kwamsawa yi, amma kuma gaskiyar mu sai ta ƙara bayyana mu kuma a ciki. Menene yake cewa? Yake cewa ai mutanen nan sai ka ce ba su san abin da ake faɗa a balaga ba, zikirul khas ba'da al'am. To wannan kalmar da ya faɗa, bari dai in sanya muku kuji da bakin dakta sai in bayani akai. Gashi abin da yake cewa.
Sai na ce masa to ta ina ne in an ce ko na ko manzon Allah ma ya zama su'ul adab, kalmar ko din ne su'ul adab ko ambaton manzon Allah shi ne su'ul adab? Sai na ce masa to ba wanda zai
Kai in wuce nan, ya yi tambaya kalmar ko din ne su'ul adab ko ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din ne su'ul adab. Zan ba da asa kai in wuce. Cewar da kai ko da nau'i irin haka ko manzon Allah, kuma ai ka ƙara maimaita wannan maganar a ranar da su Musa kuwa za su zo tafsirin ka na yamma, wanda kai wa mutane bisharar cewa su Musa kuwa za su zo ranar Alhamis, ranar Juma'a da yamma. Cikin maganganun da ka faɗa, duk wanda ya koma wannan kilin din zai ji wannan a cikin bayananka. Can ƙarshe ƙarshe kake cewa ka gode wa Allah, ka gode wa Allah da ka tashi neman taimakon Allah kuma sai Allah ya taimake ka. Yanzu wannan abin da ya faru, wane yana nan tafi zai zo, wane yana nan tafi zai zo, wane na daman da abin ya taso ka ce kai ba za ka roƙi manzan Allah ba, Allah za ka roƙa. Taimakon Allah kake nema. Sai ce to Allah ya taimake ni. Sai ka ce jama'a ni Allah ne ya taimake ni ba manzan Allah ba, saboda ko shi ma ya san ban nemi taimakon shi. Ka ji ko shi ma ya san ban nemi taimakon shi. Irin waɗannan kalmomin a yadda kake yin su da ni ko kai aka yi wa ba a laifi ba. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba komai ba ne za a yi wa wani ya zama daidai kuma a dawo a manzan Allah irin shi zama daidai. Ka kalli hadisin kakanka, hadisin Zulkhuwaisira, shi ne magabacin ka irin wannan aƙidar taka ta faɗin magana gatsau ga janabin manzan Allah ba tare da tattaunawa ba, shi ne magabacin ka, banda shi ba ka da wani magabaci. To kalmar da ya zo faɗa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa bai a addin, a addin, har sai da ya faɗa mace ya Rasulullah a addin, ka ji a yi adalci, ka yi adalci. Yanzu da ni ko kai aka ce wa wani ya zo ce mana ɗan wani a dai adalci, me ne mishi? Babin nasiha ne ba ya mana nasiha. Amma wancan da ya faɗa da ke annabi ne ya faɗawa, sai manzo Allah ce ba shi ba zuri'a shi ba ba za su yi albarka ba abada, saboda su ne mafi sharri akan adawa.
Har annabi ce da ya iske su wallahi law adraktum laqataltum misla qatl adam. Mene faɗa zagi ne? Kalmar ta adalci zagi ne? Amma a babin ni da kai in an faɗe ta ba zagi ba, amma a wajen manzon Allah in ka ce ka kalle shi ya Rasulullah ai adalci, ya gaskiya misali gaskiya ne wannan kalmar da ka faɗa wa wani, amma da ke annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai zama da sanadiyyar tsinuwa ta har abada. Dan haka abin da nake faɗa ga Malam Idris, wannan abin da kake yi da wani ne kake jifa da wannan kalmomin babu laifi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da haka kalmar ko din da ka faɗa ma laifi ne. In ka shirya za mu kare, me yasa wai ka tsoro? Kuma kullum yana faɗa wani abu, Allah mai iko. Ka ce ba ka son taimakon manzo Allah amma kana son Asadu Sunna. Ka ce ba ka son taimakon manzo Allah kana son na Musa Lukuwa. Ka ce ba ka son taimakon manzo Allah kana son na sauransu ne, dukkan da kitan wannan kwarabacin Allah ne ya kama ka. Ba ka share kasuwa ba, ba ka share masallaci ba. To wannan ba ma da ake cewa in baka share masallaci za ka share kasuwa ko? To wannan ba ma kasuwa ka share ba, toilet ka share. Tunda ka je kana kwasar yayuma a matsayin masu taimakon ka bayan ka shelanta da baka san taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan dai ba shine nuktar da nake son magana akai wanda ta ƙara fito mana da nufin ka a fili. Wannan ne kawai na ɗan yi ga yauna a cikin kan ko ɗin da ka faɗa, eh ko ɗin wannan illa ce, ko ɗin wannan laifi ne, ko ɗin wannan ba a faɗa wa manzon Allah irin haka. Amma almuhim abin da nake son yin magana akai yana gaba a cikin abin da ka faɗa.
Adab. Sai na ce masa to ba wanda zai fahimci wannan magana ya ce mata su adab ne sai jahili. Jahili wanda bai san balaga ba, bai san kuma balaga ta Hausa ba. Na ce masa a ƙa'ida ta balaga, idan aka ce aka ambaci mutum ko aka ambaci wani abu bayan da an kawo shi a umumi, sai aka ambace shi khas, wato zikirin khas ba da al'am. Menene a ilimin balaga, menene fa'ida na zikirin khas ba da al'am? Girmamawa. Na ba shi misali na ce tanazzalul mala'ikatu, sai aka ce war ruhu fihi, aka ce mala'iku suna sauka daga sama. In aka ce mala'iku, mala'ika Jibril bai shiga ba? Ya shiga. Amma sai aka ce war ruhu, ai har ma da mala'ika Jibril, ai ma hatta Jibril shi ma yana sauka. Bayan da ya shiga cikin mala'iku, amma me yasa aka ce har da shi? Saboda muhimmanci, yana da muhimmanci. To shi ne na ce masa, da na ce ba na neman taimakon Shehu Tijjani, ba na taimakon Ibrahim Inyas, ba na taimakon na Abdulkadiri, ba na neman taimakon na Shehu Usman Dan Fodiyo. Na ce kai har ko ma na manzon Allah ba na so. A shekenan yana nuna cewa manzon Allah yana da daraja, yana da kima. Idan shi ban nemi taimakonsa ba a lokacin da fada musiba, ashe ya fi cancanta kar in nemi taimakon Tijjani, Inyasi, Abdulkadiri, Usman Dan Fodiyo. Na ce masa ka ji abin da na kawo magana, na gama magana na ne don mu rusa waɗancan da ake ta neman taimakonsu. In dai ba nemi taimakon manzon Allah ba, ashe min ba ni aula ya fi cancanta kar a nemi taimakon Tijjani, Abdulkadir, Dan Fodiyo. Na ce haka ne, ce haka ne. Sai na ce masa to.
To, a zaton Dr. Idi ya wanke kanshi, a zaton Dr. Idi ya samu fita, ya ba da hujja. Kuma da na ji sun yi kabbara a masallaci, abu biyu na fahimta a cikin kabbararsa. Na farko, lallai lallai abin da aka faɗa na cewa malaminsu ya yi batanci wa janabin annabi, sun wato abin ya fara taɓa su, suna ta kokwanto, suna ta damuwa. Sai yanzu ne ka wannan shubhar kabbara ta ma'ana sun ji daɗi, ce oke abin nan da muke tawa kokwanto haka ne ko ba haka ba, yanzu ya tabbata ba haka ba. Ashe farko ta aka faɗa su ma sun ji a ransu cewa Eh, maganar nan akwai ƙarshen gaskiya, to amma musibar ƙungiyanci ta hana. Da haka yanzu da suka samu ta rubabbiyar igiya sai suka kama shi ne suka ji daɗi, wato sun fita daga cikin kokwantar da suke shi. Na biyu, sai na fahimci jahilai, amma abin da ya takaici, wato son zuciya ko jahilci da zaman kai shi, idan ku masu na ƙasa jahilai ne, yan kabbar wannan damu aikin ku kenan, jahilai ne ku ɗinku su na kan kaya ce bai aida sai wani da dafa ma da ce aga ta wala an fasa ba lamba an kuskure abin nan ba haka yake ba. To wannan abin da ya faɗa jahilci ne wallahi. In ko ba jahilci ba ne ba, da ya kawo wannan a babin zikirin khasi ba'd al'am da ke cikin balaga, ya ce a wannan babin ya magana, to ɗayan biyu. Idan har malam ya fahimci balaga, idan har malam ya san ƙa'idoji, ya taƙiƙin wannan babin a balaga, to abin da ya ridda ce ƙarara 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 ƙarara. In dai har ya fahimci wannan babin a balaga, wanda tun da shi ya kawo shi da kanshi, in dai har ya fahimci wannan babin, to abin da ya ridda ce. In ko wallahi ba ridda bace, to malam jahili ne, bai fahimci wannan babin ba, ya koma makaranta a ƙara biya masa. Ga dalili: zikirul khasi ba'da al'am a balaga shine idan aka faɗi abu a gama gari, sai a koma sai a tsinci wasu ɗaiɗaiku a keɓance su, shine zikirul khasi ba'da al'am. Babi ne ma na itinabi, tsawaita zance. To idan muka kalli wannan, sai mu ce to ya kamata malam ya san cewa duk lokacin da aka cire khas daga am, sai in a jinsin shi ne, sai in a jinsin shi ne. Ban taɓa gani ba inda aka ambaci khas a cikin wani umumin da baya shiga ba a jinsin shi ba. Bari in yi misali mutane su gane. Allah Tabaraka wa ta'ala na ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, sai ya ce wa Jibrila wa mika'ila fa inna Allaha aduwwul lil kafirin. Anan zikrul khas ne ba al'am. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, duk wanda yake makiyin Allah, makiyin mala'iku, makiyin mala'iku, muji makiyin mala'iku. Da ya ce mala'iku, Jibrilu da Mika'ilu ba sa ciki? Suna ciki, amma sai keɓance su bayan suna ciki, sai keɓance su, sai ce wa Jibrila wa Mika'ila ko wa Mikala, duk ana karantawa. A nan sai aka fahimci an kassashe su da ambato cikin a saboda girmansu. Man kana, ko kuma saboda wata dalili, ba zan ce saboda girma ba, saboda malaman tafsiri sun yi ta maganganu mai dalili. In aka koma asbabun nuzul za a gani. To amma dai mu ɗauka a babin saboda girmamawa ko saboda mayar da hankali akan waɗanda ake magana akai. Wa mala'ikatihi wa Jibrila wa Mika'ila. Anan Allah da ya faɗi Jibril da Mika'il ke ya hassashe su, taksisin su cikin umumin mala'iku suka shigo. A can gaba Allah Tabaraka wa ta'ala ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu, Jibril, ruhu Jibril, Jibril mala'ika ne. Ina fata an fahimta. To duk lokacin da za a hassashe wani khas daga am, to sai idan a jinsin shi ne. Malam, ka haddace wannan karatu, akwai abin da nake so in fidda maka a cikin tunda kai ka kawo da kanka. Allah ne ya matsi bakinka dan ya bayyana mana ɗayan biyu, ko dai ya bayyana mana da gangan kai niyyar bata manzon Allah kai, to wannan ridda ce, ko ba za a ci tubanka ba, kafirci ne, ba za a ci tubanka ba, za a kashe ka haddi ko ka ba tuba, sai dai Allah ya ci tubanka can in ya so. Ko kuma ya nuna mana kai jahili ne, to daga yau kar a ƙara maganar malanta kashe, kar a ƙara. Idan haka ne, yanzu misali lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ce mala'iku su yi sujjada wa Annabi Adamu, kowa sai yayi, sai Iblisu. Duk da a nan ba zikirul khas ba ne ba, al'am istisna'i ne dan, amma wani zai iya tafiya saboda kasan mutanen ba sa haɗu, ba sa dandake karatu, haka da suke da ka birji birji ne. To dan kar ma wani ya kawo, duk da ba babi ɗaya ba ne, ba zikirul khas ba al'ami ba ne wancan akai.
Ne daga cikin jumlar waɗanda aka yi wa umarni. To amma da Allah da ya faɗi ya ce mala'iku na sa ta dan kar ka ɗauka shi ma Iblis yana cikin jinsin mala'iku, sai Allah ce kana minal jinni fafasaka an amri rabbi, kana minal jinni, sai aka fidda shi daban. Dan kar maka ɗauka tun da an ce mala'iku ka ɗauka shi ma mala'ika ne. A'a, shi ba mala'ika ba ne, aljanni ne. Kana minal jinni, sai Allah ya fidda shi. Duk da ina ƙara haka, ina ƙara na bahar da ku cewa fa ba babi ne ba ne, wancan babin mustasna ne wa mustasna minhu, wannan kuma babi ne na zikrul am ba'da zikrul khas ba'da am. Dan haka ina gaya muku, ba a taɓa taksisin wani abu a cikin wani umumi ba sai idan jinsi ɗaya suke, sai idan jinsi ɗaya suke. Misalan shi suna nan da yawa a balaga. To in ku haka ne al'ummar musulmi, in haka ne abu biyu ya fita. Idan Dr. Idi ya san cewa sai a jinsi ɗaya ne ake taksisin khas min al'am, ake zikirin khas min al'am, in ya san sai a jinsi ɗaya ne, to makalli jinsin da ka sako manzan Allah ciki, shine Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Sidi Abdulkadir Jilani, Shehu Usman Dan Fodiyo, a wurinka mai matsayinsu? To wai sai ka ce a wannan jinsin na mutanen da kake kafirtawa, to ko babban cikin su duka wani iyazu billahi shine in dai a wancan babin ka ɗauka, in dai a wancan babin ka ɗauka, to abin da makaratun kai ke nufi kenan. Dan haka zikirul khas ba'da al'am, su waye am din? Waɗanda kake kafirtawa. To wannan a cikin su ma bari ka ji wa ala wajhin khususi sai ka ambaci sai na Rasulullahi. In fa ka fahimci karatun a wannan, ka fahimci wannan babu, to ga abin da kake nufi. Wato su waye am din? Su Shehu Tijjani. Me jinsin su? Jinsin su waɗanda ba mutanen ƙwarai ba. To wane ne wanda aka yi ambata khas ba da zikirihim amatan? Ka ji da kyau. Idan kuma ka ce a'a, ai ba dan yana a layinsu ba ka sanya, to baka fahimci babu ba. Da haka ka jahili ne. Yan uwanka jahilai sun taru sun ma kabbara, amma mu yanzu da muka sani za mu biye ka. Don haka wannan abin da ya faru, hadarin da yake ciki ba ƙarami ba ne. Don haka ɗayan biyu ne ya bayyana wa Dr. Idi, ko dai jahilci ko kuma zindiƙanci daga ga na ji daɗi ƙwarai da ka wannan babi. Da haka muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare imanin mu, Allah ya sa mu fifita Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fiye da komai. Amma yana ƙara jaddadawa mas'alar, to kaddara, ku kaddara mas'alar ce ta tauhidi, to wai ba za a goge maganar tauhidin nan ba a dawo mas'alar, wato a yi tahririn mahallin niza? Da ya kamata a yi tahririn mahallin niza'i. Menene mahallin niza'i? Kalmar da ya faɗa wa manzan Allah da usulubin da ya wajen faɗa, ba maganar tauhidi ba. In maganar tauhidi yake, ga matsayin tauhidin mu: wala tattaji illa ila Allah wahdahu kafaka thana'i da'awatan wa mataliba. Wala tattaji illa ila Allah wahdahu kafaka thana'i da'awatan wa mataliba. Falam arju makhluqan ولست بطامعا لشخص، ولست بطامع لشخص سوى شخص لربي يقرب. وقوفي لدى باب المهيمن دائما وفقري إليه لا لملك يحرم. رسول إله العالمين تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى، خديمك نادى يا رسول، فلا أرى فقيرا إلى خير الإله تعالى. لدى كربلاء زرت الحسين توسلا بوالده الأرض من الله طالبة، من الله طالبة. أرى أنني عبد المليك حقيقة، أرى أنني عبد المليك، أرى أنني عبد المليك حقيقة، فلا حظ للأغيار في القلب لا شيء da sauran irin su. Wannan shine tauhidin mu. Da haka ya tabbata a fili, Dr. Idi, wallahi tallahi abin da kai wannan bayanin naka ya ƙara fito mana da bayanin a fili cewa lallai lallai wajibin musulmi ne su hukunta ka, wajibin gwamnatin musulunci ne ta hukunta ka. Ka yi ɓacin ciwo da namun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ka ce manzan Allah shine khas ba'da al'am, wanda su Shehu Tijjani su ne am, an san matsayin su a wurinka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, tsare imani. Kuma da ya so, kamar da na Sai ya kawo manzan Allah a ciki, sai mu ce wannan ababin girma ne, ka kassashe manzan Allah daga cikin mutanen da kake ganin girma, ka ambace shi, ka yi zikirul am, zikirul khas ba'da am cikin am din da kake ganin girma, amma zikirul khas ne kai ba'da am cikin am din da kake kaskantarwa. Dan me ba za a ce ka kaskantar da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba? Kuma dama wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya matse bakinka ka zo wannan babin dan ka ƙara fayyace wa al'umma a fili me kake nufi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana maganin wannan musiba, ya mana maganin wannan shaytani makiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kiyayyar bayan Allah ta jashi ta saka shi cikin hadarin kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tsare imanin mu, albarkar manzon Allah. Kira na ƙarshe wa gwamnatin Bauchi, mai girma Your Excellency, mun tabbata ka fi ganin darajar manzon Allah fiye da komai, mun tabbata ka fi tsoron Allah fiye da komai. Waɗannan karmamin, waɗannan taron tsintsiya ba sharar, wallahi ba abin da za su yi ma. Duk wata barazana da suka yi ta banza ce, duk wata barazana ta wofi ce, ba abin da za su yi. Idi Dutsen Tanshi ya kai Zakzaky mabiya ne, gwamnati ta karya Zakzaky, ba abin da ya faru. Ya kai Abdul Jabbari mabiya ne, gwamnati ta karya Abdul Jabbari, babu abin da ya faru. Kuma yana tabbatar maka, na ƙara tunatar da kai, waɗanda suka yi wancan jihadin a Zaria da Kano gwamnoni ne yan uwanka. Kuma idan hayaniyar mabiya ne, waɗanda aka wa suna da hayaniyar mabiya fiye da wannan mutumin na garinka. In ƙarfi ne, waɗancan mutanen suna da ƙarfi fiye da wannan mutumin na garinka. Amma gwamnoni irin ka suka murje tsoro, suka yi abin da ya dace akan wanda suke gani ya dace su yi wa, kuma suka zauna lafiya, ba abin da ya faru. Mai girma gwamna, Your Excellency, hayaniyar da aka tara maka ba abin da za su yi. Ka sani in kai wannan kana tare da taimakon Allah, kana tare da taimakon manzon Allah. Kar su zuga ka su ce manzon Allah baya taimako. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ba manzon Allah, mu'mine ma suna taimako. Madan Allah ya faɗa wa manzon Allah na taimake ka da mu'minai, huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. An-nasru taimako. In kuma na al'i'ana ake magana, Allah ya ce musulmi tsakanin su masu taimaki juna, ta'awanu alal birri wat taqwa, ku taimaki juna. Da aka kar su da yake cewa ba a neman taimakon manzo Allah, ana nema. Annabi da kanshi ya faɗa, sanni utika a inni ala nafsika. Da aka yi wa Excellency, ka kalli girman wanda aka taɓa. Ni wallahi inni ne a kujerarka, ko zan rasa kujerar kai, ko zan rasa rayuwata, wallahi sai na hukunta wannan zindiki. Wallahi zan fifita manzan Allah akan kujerata, zan fifita manzan Allah akan rayuwata. Tun da ya fito ya ƙarin bayani, ya ce zikirul khas ne ba al'am, to ya tabbata wannan mutumin manzan Allah ya taɓa da gangan, manzan Allah ya taɓa da gangan, in har ya san wannan babin a balaga. In ko bai san wannan babin a balaga ba, bai fito ya ce na jahilci babu. To mai girma wani mafi ƙarancin abin da za ka yi, sai mu ce to wannan mutum ba malami ba ne daga masallaci, shi na wasa. Tun da ka san ko direba ya ɗauki ko mutum ɗauki mota zai tuka bai iya ba, za a yi hadari. To da haka mai wa'azin da yake wa'azi shi ba malami ba ne, za a yi hadari irin wannan da aka yi a Bauchi. Jahilci, jahilci. Na haka abin da za a yi, ranka daɗe, ka ce ya rufe masallacin, ka haɗa shi da malamai su koya mai karatu, ma'ana a kai shi driving school ya koyi tuƙi. Lokacin da aka ga ya fara koyo, sai a maido shi masallaci ana testing, amma a rataya masa wannan yan ɗin a wuya. Da ya faɗa masallacin shi ya ce ba a neman taimakon manzan Allah, da mun leko za mu yi magana in muka ganin shi da yan a wuya, sai mu ce oke, wannan lana ne, mu bari lokacin da biyar suka ba shi takardar ya iya, aka cire wannan yan ɗin, ba za a ƙara jin wannan ba. Wato ka biyo direba a baya, sai ka ga yayi haka, ya tara hanya, sai ka ga yayi haka, ranka ya ɓaci, kana dubawa sai ka ga yan a jikin motar. Abinda za ka yi kai sai ka taka ka ba hankali, ka samu ta hanya ka silale, wai ma'ana bai iya ba ne. Ranar duk da aka cire yan ɗin ba zai irin wannan tukin ba. Da aka bai girma gwamna, a cajaji mutumin nan, idan jahilci ne to a mai da shi driving school, bayan wata 3 ko wata 6, tun da shi karatu yana da wahalar koyo. Tun.
Musamman da ke yanzu ya tsufa bai iya ba, ka san kwakwalwar yaro ita tafi hadda ta manya, sai an daɗe a bashi kamar shekara 3 ana koyarwa. Nan da shekara 3 sai a riƙa bashi minti 10, minti 15 a masallacin shi, sai a rataya mai yar, sai a bashi lasfika, ce zo kai wa'azi mutu wani iri za ka yi. Haka ana ɗan kula, ana kula. Ranar da aka ga ya iya, to sai a cire ɗan, sai a buɗe masallacin shi ta wa'azi. Ranka da idan aka yi haka ba za a ƙara abin da ya faru a Bauchi ya faru. In ko ya ƙara, to ba zai mana uzurin jahilci ba, kawai sai ka kirawo shi ka sa a fille masa wuya saboda ya zagi manzon Allah. To wannan shine iya ɗayan biyun abin da za a yi a Bauchi. Ranka da Allah ya taimake ka, Allah ya baka ƙarfin gwiwar da zaka fifita jin tsoron Allah fiye da tsoron 'yan ƙungiya. Allah ya baka ƙarfin gwiwar da zaka ƙara ganin girman manzon Allah fiye da ganin girman 'yan ƙungiya. Dan yanzu idan abin da ya tsaya a haka, to za mu ce ɗayan biyu ne: ko dai mai girma gwamna ya ji tsoron 'yan ƙungiya fiye da Allah, ko mai girma gwamna ya ga girman 'yan ƙungiya fiye da manzon Allah. Mu ko ba ma zaton mai girma gwamna zai ji tsoron su fiye da Allah, ko zai ga girman su fiye da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka lalle lalle mun tabbata mai girma gwamna zai abin da ya dace. Allah tabaraka wa ta'ala ya riko da hannayenka. Abin da yan uwanka gwamnoni suka yi a wasu jihohi ba tare da jin tsoro ba suka isa zuwa ga muradin su, kai ma Allah ya baka ƙarfin gwiwa ya isa ga wannan muradi, kuma Allah ya baka ladan jihadin da zaka yi. Kuma wallahi in kai haka kullum gaba zaka ci, in kai haka kullum gaba zaka ci. Ga Excellency, muna maka fata alkhairi, sannan muna kuma fata ga waɗanda aka dilmiyar, Allah ya inkazin su, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.